Assalamu alaikum masu kallon da saurare, barkanmu da yau, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin labaran namu na Hausa wanda ni Sa'atu Ibrahim na shirya kuma zan gabatar. A safiyar yau ne aka kai ɗaliban makarantar nan na unguwar Feyiba waɗanda suka rasa ransu sanadiyar gobara a makwancinsu, inda shugaban ƙungiyar nan na Sinan ya nuna nashi alhini da kuma ta'aziyya zuwa ga iyayen yara. Ga dai ƙarin haske kamar haka.
Ko rana yau ta ta'aziyya ce. Jiya mun ta wurin, tun ga kallon wurin ma akwai ɓacin rai, akwai alhaki, saboda a ce ƙananan yaran ne waɗanda sun ka gaza hidda kansu cikin wuta, Allah ya amshi ransu. Lalle na ji wasu iyaye na cewa Allah ne kawo, amma kuma dai an ba mu zaɓi saboda shi aka yi mana hukunci. Wanga abu da ya faru, sai dai mu roƙon Allah shi karɓi rayuwarsu, shi sa su zama 'yan aljanna, su ta sa can ta yi musu nan. Muna kai ta'aziyyar mu ga iyayen, muna kai ta'aziyyar mu ga malaman makaranta, ga kuma ƙasa duka gaba ɗaya. Muna tsammanin nan akwai jawabi babba wanda ya kamata ma'aikanta su yi amfani da shi. Jawabin shine a yi ƙoƙari irin wanga abu kai ya koma faruwa, a ɗauki matakai da ya kamata, surtu ƙananan yara a sa su cikin hali nagari, ko da irin haka ta zo akwai hanya ta yadda su. Muna ƙara jaddada addu'ar mu zuwa ga ƙasa ta zama lahiya, kuma muna ƙara jaddada ta'aziyyar mu ga iyayen yaran nan, ga malaman makaranta, ga ƙasa duka baki.
A safiyar yau ne matan ƙungiyar nan na CONGAFEN suka kai tasu ta'aziyya zuwa ga iyalan ɗaliban nan da suka rasa ransu da kuma nuna nasu alhini suma da kuma kai tasu gudunmuwa. Ga dai ƙarin haske kamar haka.
Zuwan mu wanga lakwal dai ba wani dogon jawabi ba ne, kowa ya sani matsala da lakwal ɗin ga ta shiga ciki. Kun ga 'yan yara ƙanana ƙanana su wajen 20 da wuta ta canye. Kun san ko wannan shine maharin mu zo nan lakwal ɗin ga, saboda mu uwaye ne kuma ɗa na kowa ne. Don ka abin da ya sa muka zo muka samu ɗan tallahi kaɗan muka ba wa ga iyalan yaran ga, saboda ba isa ba yake, dan dai a ba su su ɗan ji ruwan sanyi kaɗan, saboda su san akwai mutane bayan su da suke tare da su, suna nan suna biye da su sau da ƙafa, saboda a yi musu ta'aziyya. Tun da yadda na riga gaya muku, na ce muku ɗa na kowa ne. Kenan wanga abu mun duka, duk mace ya shahi mace duka, duk ta ƙasar Nijar ya shahe ta, kuma ya shahi duk ubannin yara kuma da duk 'yan ƙasar Nijar. Saboda shine muka zo mu yi wanga ta'aziyya, mu ba su ɗan tallahi kaɗan, saboda mu yi mu ma mu kawo namu gudunmuwa. Kuma a bisa kan wannan muna ƙoƙari, kuma kun ji abin da an kai a garin Maine jiya, shi ma muna nan muna ba da, muna nuna wani bakin cikinmu da wanga hali da wani wurare ƙasar mu ta shiga ciki. Muna roƙon abin da za mu yi, roƙon Allah za mu yi, Allah Ubangiji ya kawo mana kwanciyar hankali, ya kawo mana sarari da sanyi cikin wanga ƙasa, ƙasar mu ta zauna lahiya.
Haka zalika kakakin gwamnati shi ma ya miƙa tashi ta'aziyyar da kuma nuna nashi alhini zuwa ga iyalan waɗannan ɗaliban. Ga dai ƙarin haske shi ma dangance da haka.
Jajanta ma uwayen yara, kuma mu jajanta ma ɗalibai duka da mushanninsu da kuma ƙasa gaba ɗaya. Wannan abu shine ya kamata mu yi amfani da wannan dama don alƙawullan tun da 'yan suna ne yau da 'yan kwanaki, lokacin da shugaban ƙasa ya ɗauki in ce aka aza shi kan kujerar shi, ya ɗauki alƙawalin cewa za a ɗaukar matakai ƙwaƙwara don cikin makarantun na ƙasa gaba ɗaya, a ɗauki matakai na duk inda ke da kalasoshi na haki, a ɗauki matakai na a canza su da zamanto an samu gini ne aka yi don a bunƙasa ba da ilimi a cikin ƙasarmu. Kenan wanga abu zai sa a ƙara hamzartawa don a ɗauki matakai ƙwaƙwara don ka irin wa'anga abu su ƙara afkuwa. Kuma mun zo mu isar da ta'aziyyarmu ga iyalan wa'annan yara, kuma Allah ya ba su haƙuri, kuma Allah ya sa ka irin wannan abubuwa su ƙara afkuwa a cikin ƙasar. Kamar yadda minista haɗi yanzu, ba sai an wallafa ba, duka Abin da ya kamata tanadi da gudunmuwa duk da ya kamata a kawo wa'annan iyalai, insha Allahu, kamar yadda gwamnati saba yi za ta yi, kuma izinin lahi wannan abu zai isa ga iyalan wa'annan yara.
To Allah Ubangiji ka ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na ranar yau kenan. A madadin waɗanda suka kama min da ni Sa'atu Ibrahim da na shirya kuma na gabatar, nake ce muku mu huta lahiya, ma'assalam.
Ya bismillah.